Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Yan uwa, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa a wannan channel ta kuma albarka, wato Gajimare TV. Alhamdulillah, muna godiya ga yan uwa da kuke ba mu gudunmawa da ƙwarin gwiwa. Muna godiya ga kowa da kowa, Ubangiji Allah ka bar zumunci. To alhamdulillah, yau ma kamar kullum mun ɗauko, wato mun samu wato katafaren sirri, wato sirrin da yan uwa suka tattambaya. Alhamdulillahi, yau to gashi Allah ya yarda yau mun kawo muku shi. Alhamdulillah, sirrin da muka kawo muku yau shine wato sirrin karɓar bashi. Da yawa yan uwa, wani zaka ga zai yi wani muhimmin abu, to ya fara ta kuma bai samu damar ƙarasawa ba, to yana da buƙatar ya samu bashin da zai ƙarasa irin wannan muhimmin abu na alkhairi. To kaga irin wannan iya da buƙata ya sami wanda ya ga zai iya karɓa a gurinsa, ma'ana wanda ya san iya da shi, to kaga dama shi zai tambaya. To wanda yake da irin wannan buƙata ta musamman, wadda kuma za ka yi ne da niyyar biyan mutum, to shine wannan sirri zai maka, kuma insha Allah in kai shi za ka yi wa Allah godiya. Daman niyyar sirri ta alkhairi to shine ke ba da kabulin aiki. Da haka wanda yake da buƙata ta muhimmiya ta alkhairi, da niyyar in ka karɓa za ka ba mutum kuma za ka tambayi wanda yake da shi, to wannan shine ƙa'idar aiki kuma da kuma samun wato ijabarsa. To alhamdulillah, wanda yake buƙatar wannan sirri dan uwa sai kai mana subscribe. Idan bidiyon ya ma kyau, da Allah sai kai mana like, ga yan uwa su masu amfana, kai mana sha da al dan uwa. To alhamdulillah, abin da za ka yi dan uwa, wannan hatimin da kake kallo shi za ka rubuta. Za ka samu wato allon ƙarfe. In ka samu allon ƙarfe sai ka rubuta wato wannan hatimi. Gashi nan wannan hatimi, in ka rubuta shi musallasi, in ka rubuta shi kamar yadda kake kallon sa haka, sai ka rubuta shi akan allon ƙarfe. Bayan ka rubuta shi akan allon ƙarfe, tsakiyar sai ga babu ba a rubutu ba, babu komai a gurin. To kai kuma sai ka sa sunan wanda kake so ka tambaya. Yauwa, alhamdulillah, za ka rubuta sunansa da ajami, ma'ana da larabci kenan. Za ka rubuta sunansa. In ka rubuta sunansa sai ka wato ɗora shi allon akan garwashi, ma'ana za ka samu garwashi ko haka akan murhu ko kuma haka akan risho ko kurkoti ko makamancin dai haka. Yauwa, to sai ka samu sai ka ɗauro alwala. In ka ɗauro alwala sai ka zauna ka kalli gabas. Yau an ka samu ka yi alwala ka kalli gabas, sai ka shafa turare wanda ake ce masa wato sabahun rauhaniya. Za ka shafa turaren sabahun rauhaniya a jikinka da carbinka, sai ka zauna ka yi wannan wuri kamar haka. Za ka ja bismillah Rahman rahim, ya ƙaharu ya jabbaru, za ka haɗe su guri ɗaya, ya ƙaharu ya jabbaru, za ka ja su su 6,666, su 6,666. Yau wato dan wa idan ka kammala wannan sai ka yi addu'a sai ka tashi. To haka gobe za ka zo ka zauna ka yi haka, jibi za ka zauna ka yi haka, gata kwana 3 dai a jere. To kana gamawa a na kwana 3 nan uwa, idan ka kammala sai ka tashi ka tafi gurin wanda kake so ka tambaya, ma'ana gurin wanda kake tunani yana da shi din, insha Allah kana sa ran ka je zai baka. To sai ka tashi ka tafi gurin nasa, sai ka yi magana da shi, magana ta tsafta, magana mai kyau akan ya taimaka maka ya baka wannan bashin. Kana sabo insha Allah zaka biya shi. To in Allah da Allah subhanahu wataala zai dora ka akan sa, zai shige ya ɗauko kuɗin nan ya danka maka hannunka. Yauwa, babban abin da ake buƙata, kar ka yi wa wanda ka san bashi da shi.
Yau shine kurin babban abin da haka. Insha Allah idan kai wannan sirri, za ka yi wa Allah godiya, kuma mu za ka yi mana addu'a, kuma insha Allah za ka tabbata wannan sirri insha Allah a majarabi ne. Da haka muna godiya ga kowa da kowa, muna gaisuwa gare ku, muna godiya, muna salati da sallama a bisa shigonmu annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi haka qadarihi tare da alayensa.